الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ci gaba da cewa alƙa'idatu thaniya a cikin wannan littafi na alƙawa'idul arba'a. Malam ya ce wa zuwa ƙa'ida ta biyu wacce take ka ciki cikamakon ƙa'ida ta huɗu. Malam yake cewa annahum yaquluna, su wayannan kafiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ka suna cewa ma da'awnahum, mu fa ba mu roƙe su ba, wa tawajjahna ilaihim, sannan komawan mu zuwa gare su, illa li talabil qurbati wa shafa'a, kawai ba abin da muke nema shine muna neman kusanci ne a gare su da kuma shafa'a, shine ceto, mutum ya cece mu daga zunuban mu, a shigar da mu, a kai da mu daga wuta, a kai mu aljanna, shine abin da muke nema a gurin su. Fadalilu qawlu fadalilul qurba, dalili akan cewar suna neman kusanci a wajen Allah subhanahu wataala shine faɗin Allah madaukakin sarki: والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Ma'ana wallazina takhadhu min dunihi, waɗannan dai da aka riƙa koma bayan Allah subhanahu wataala, aka riƙe su auliya majibanta, ma na'buduhum, zaka ji suna cewa mu fa ba mu bauta musu ba, ba kawai muna bauta musu ne don wani abu ba, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, kawai muna yi ne sai dan kawai su kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wataala kusantarwa. Sai Allah yake cewa inna Allah yahkumu bainahum fima hum fihi yakhtalifun, lalle Allah subhanahu wataala zai musu hukunci cikin abin da suka kasance suke sabawa. Saboda me? An ce musu hakan kuskure ne, ya sabawa Allah, sun ce ba haka ba ne, mu ba bauta musu muke ba, ba mu riƙe su a matsayin ababen bauta ba, alale kawai muna neman kusanci ne da gare su domin kaza kaza. Shine sai Allah yake cewa to za a yi hukunci a wurin su ranar a tsakanin su ranar tashin alkiyama. Inna Allah la yahdi, lalle Allah subhanahu wataala baya shiryar da man huwa kadhibun kaffar, wanda yake mai yawan ƙarya da kafirci. Ma'ana in mutum ya san cewa kaza daidai ne sai ya ƙi ya bi, kaza kafirci ne sai girman kai ya ci gaba don wannan al'amarin, to Allah subhanahu wataala baya shiryar da shi, sai kaga mutum ya mutu a tafarki na ɓata. Allah tsare mu. Malam ya ci gaba da cewa da dalili akan cewar suna neman ceto shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa ya'buduna min dunillah, kuma suna bautan wani koma bayan Allah wanda ba Allah ba, ma la yadurruhum, wanda shi wannan abin ba zai cutar da su, wala yanfa'uhum, kuma ba zai amfanar da su ba. Tare da haka kuma suna cewa yaquluna ha'ula'i shufa'una inda Allah, suna cewa kuma wa'annan su ne masu ceton mu a ranar tashin alkiyama a wajen Allah kenan. So kaga a wa'annan mutanen za ka gani har yanzu akwai su, kuma wasu suna kiran kansu cikin musulmi. To sai malam da ya haka sai aka ce to ai yana kora ceto, yana cewa babu ceto, hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan cewa zai ceto duk sun ya nuna cewar babu. Sai malam ya ce a'a, ceton fa ceto ne guda biyu. Ya ce shafa'atu shafa'ata ne, ceto inda kuke gani guda biyu ne, shafa'atul manfiya wa shafa'atul muthbata, ceto wacce take tabbatacciya da kuma ceto wacce aka kore ta. Sai malam yake cewa fa shafa'atul manfiya, ceto wacce take wacce korarriya, ma kana tutlabu min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, ceto ita ce wacce ake yin ta aka ne wacce take manfiya korarriya, ita ce wacce aka nema a wajen wani wanda ba Allah ba, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da babu wanda yake da ikon yi sai Allah subhanahu wata'ala, kamar yanzu ba da haihuwa ko raya matacce ko wani abu mai kama da haka, ko mutum a cire shi daga talauci a mayar da shi mai arziki, babu mai yin wannan sai Allah subhanahu wataala, shigar da mutum aljanna. To sai su zo su nemi wannan a wajen wani wanda ba Allah ba. To wannan shine shirka, ka nema a wajen Allah. Malam ya ci gaba da cewa dalil qawluhu ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi, min qabla an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Kaga an ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, min qabli, tun kafin wata rana, an ya'tiya yawmun, kafin wata rana da za ta zo, la bai'un fihi wala khulla, babu cinikayya a cikin sa, wala khulla, irin abota ta kud ɗin nan, wala shafa'a, sannan kuma babu ceto a wannan ranar, wanda za ka iya laifi a kai ka police station a yi ma kaza, ko ka nema abu ceton da dai bai cancanta ba, wani ya je katsalandan a bashi.
Sai malam yake cewa, Allah yake cewa babu wannan. Sai Allah ya ci gaba da cewa al-kafiruna hum zalimun, kafirai su ne tantagaryan kafirai. So malam ya ci gaba da cewa shafa'atul muthbata, amma ceto wacce take tabbatacciya, wacce ta tabbata a Qur'ani da hadisi, ita ce hiya allati tutlabu min Allah, ita ce wacce aka nema a wajen Allah subhanahu wataala. Wa shafi'u, shi mai ceton, mukramun bi shafa'a, ana karrama shi ne da yin wancan ceton. Wal mashfu'u lahu, shi kuma wanda za a ceta, man radiyallahu qawlahu, shine wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da maganansa, wa amaluhu, da kuma aikinsa, ba'da al-idhn, bayan an yi izinin a ceta, kamar yadda Allah yake cewa man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni, waye ne zai ceto a gurina? Ai sai da izini na. Lalle a ranar kiyama babu wanda zai yi ceto. Duk mai cewa zai je da riga 70,000 ko wani abu mai kama da haka, to ba zai iya ba, ba zai iya ceto ba sai an nemi izinin Allah subhanahu wataala. Shi wanda za a yi ceton, shi an karrama shi ne da ceton. So wanda kuma za a ceta sai an yarda da maganansa da aikinsa da kuma ƙudurinsa. So da amma yanzu haka kawai duk yanda aka so ka, gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mai matsayi ya ce ga appointment nan guda 10, ka je ka kawo min mai digiri da kaza, to dai in ya kawo mai secondary level ba za a bashi wannan ceton ba. To kaga shi wanda aka bashi ka je ka kawo kaza zan bashi aiki, kamar an karrama shi ne. Shi kuma wanda za a ɗauke shi sai an yarda da qualification nashi na aiki kaza kaza, sannan sai a bashi wannan aiki. Don haka dole aiki ne sai an haɗa tsakanin waɗannan ababe. Allah muke roƙo ya tabbatar da dugadugenmu akan addini, ya ƙara mana fahimta, ya sanya masu albarka a duk inda muka kasance.